Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da yanda aka zanta da lauyoyi daga ɓangaren 'yar fina-finan Hausa Hadiza Gabon da lauyan wanda yake ƙararta bisa tuhumar da suke mata na cewa ta yaudari wani bawan Allah akan za ta aure shi, kuma ta ci masa kuɗaɗe, da ƙarshe ba ta aure shi ba. A cikin wannan zanta za mu je yadda kowane lauya daga ɓangaren sa yake ƙoƙarin kare wanda yake wato ko wanda yake karewa. Duk da yake daga ɓangaren waɗanda suke ƙara ba su gama kawo hujjojinsu da shaidunsu ba, bisa matsayar da aka cimma a zaman da ya gabata cewa su kawo shaidu da dalilai da suke tabbatar da cewa ta ci waɗannan kuɗaɗe. Amma ba su kawo gaba ɗaya ƙararrakin ba a shaidun ba, a ce wasu shaidun nasu ba su kammala ba, wanda dalilin hakan ne yasa aka ɗaga wannan shari'a. Bari in sanya muku yadda wannan zantawar ta kasance tsakanin manema labarai da waɗannan lauyoyi bayan an fito daga wannan zaman kotu. Daga bisani za mu yi wani bayani mai matuƙar muhimmanci wanda jawabi ne na faɗakarwa ga sauran 'yan mata da samari masu neman aure.
Bayyanar jarumar Kannywood Hadiza Gabon kenan a Kotuwan da ke Magajin Gari a jihar Kaduna don ci gaba da sauraron karar da mai shari'a Malam Ruwani Kyauta ke jagoranta, karar da ke kalubalantar ta da karɓe wani mutum mai suna Malam Bala Musa kuɗaɗe da yawansu ya kai naira 397,000 kan batun aure, daga baya ta ce bata san batun ba. Dama dai an sanya ranar yau 1 ga watan 8 na shekarar 2022 da muke a ciki, inda waɗanda suka shigar da karar za su gabatar da shaidu a gaban kotu, sai dai sun gaza kawo shaidun, inda suka kafa hujja da cewar shaidun suna aiki ne da hukumar tsare-tsaren masu yi ma ƙasa hidima NYSC, kuma an ba su umarnin kada wanda ya fito daga wajen aiki sai bayan kammala yaye masu yi ma ƙasa hidima, inda suka buƙaci alƙalin kotun ya sake sanya musu wata ranar don gabatar da shaidun. Bayan kammala zaman kotun ne dai lauya mai kare wacce ake ƙara, Mubarak Sani Jibrin, ya bayyana mana cewar.
Sunana Mubarak Sani Jibril, kuma ni ne lauyan wacce ake tuhuma a gaban kotu. Dama an sa yau ne don su masu ƙara su kawo shaidunsu, wanda kamar yadda ku 'yan jarida kuka gani a gaban kotu, sun tabbatar wa kotu cewa shaidunsu ba sa kusa saboda wasu dalilai da suka ambata. Saboda haka suka yi roƙon kotu da ta ba su wani rana domin su gabatar da shaidun nasu, wanda wannan ya samu aka ɗan samu ɗan muhawara tsakaninmu da su, har muka nemi kotu ta yi watsi da shari'ar, domin in ka ce kana da shaidu da dama za ka gabatar da su, don shaida na farko bai zo ba, ai ya kamata a ce wasu shaidun sun zo. Wanda a wannan aka ta dinga tafka labarai da muhawara, har da kotu ta duba ta ga cewa a dai ƙara ba su wani damar su kawo shaidun nasu. Wanda a ƙarshe muka yi roƙo saboda yanayin tsaro na ita kanta wacce ake tuhuma da wasu daban, mu kanmu hala hankalinmu ba a kwance ba, saboda duk sanda za a zo kotu hankalinka zai dinga tashi kar ka zo wani abin ya zo ya faru da kai a gaban kotu. Wanda kotu ta ga cewa wannan bayani ba za a yi shi a gaban kotu ba, za a yi magana daban. Da kuma mun yi magana da alƙali, kuma alƙali ya ba da nashi matsayar. Wannan shi ne.
Ko wata rana da aka yanke
Na? Eh, to ita dama tana ɗan tun ranar da muka zo kotu mun sanar kotu da ba wai isasshen lafiya gare ta ba. Saboda haka muka roƙi wannan, wanda dama ce kotu take shi, duk wanda ya roƙo saboda wani dalili ko na rashin lafiyan ko hakan nan ma kawai ya ji tsayuwan ba zai iya tsayuwa na lokaci mai tsawo ba, yana iya roƙon kotu, kotu kuma ta ba shi dama ya zauna.
Yanzu ita kotu wata rana ta sa za a
Ita kotu gaskiya ba ta sa rana ba har yanzu. To idan an sa rana, mu ko 'yan jarida ne za ku iya zuwa gaban kotu domin ku tabbatar da wace rana kotu ta sa domin a ci gaba da shari'a. Amma ni kaina nan in na ce maka ga ranar da aka sa, in zan yi maka nutsuwa zan ce maka na yi ƙarya.
To da ƙarshen shari'a me kake fata misali?
Abin da muke fata shine ya dama kowa na son ya ga cewa an wanke shi. Shin tana da laifi? In tana da laifi, kamar yadda muka ambata a ranar farko ma, in tana da laifi a kama ta da laifinta. In ba ta da laifi, ba da za a yi kuma kotu ya mata wani abu nan.
Sai dai a wanke ta. Ku da kuke yan jarida da kuka ɗauki bayanai tun daga farkon abin da ya faru, ko za ku ƙara yaɗa wannan abin cewa gashi kotu yau ta zauna kuma an wanke wannan wanda ake tuhuma da wani abin.
To amma sun gabatar da wani buƙata na batun duba wasu asusun ajiya na banki wanda kuke bayanin cewa sai an ajiye wasu kuɗaɗe waɗanda za su zama ko dai ya zama gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Wani ƙarin haske za ka yi kan wannan buƙata?
Eh to, tun farko kamar yadda na ambata, baka zuwa yaƙi ba tare da makamanka ba. Tun farko bayan sun shigar da ƙara, mun zo mun ji bayanin ƙaran da aka shigar, muka ba su haske, muka ce musu abin da muke ganin ya dace a gare ku, da ku tsaya kuna ba kanku wahala a gaban kotu, kuna ɓata ma wannan suna, me zai hana ku je wannan bankunan ko ku nemi odan kotu ta ba ku dama ku je ku yi wannan binciken? Idan kun yi binciken nan kun tabbatar da waye kuka ba kuɗinku, sai ku dawo ku ce to mun tabbatar ga wanda muka ba kuɗi, to yanzu a fara shari'a. Amma kamar yadda muka ce, yanzu sai yanzu bayan an riga an yi nisa, inda a wancan satin da aka shiga kotu an fara gabatar shaidu, za ku dawo ku wannan roƙon, wannan roƙon ba za ta tsaya ba, saboda ba zai yiwu sai da ka zo kotu ka lura cewa a ai ban da gaskiya yanzu, ko kuma akwai wani abu da nake tsammanin cewa ba zan kai ga nasara ba, bari in janye in koma in yi bincike, in na gano sai in zo in ce to shari'a ko kotu na binciko na gano cewa account nan da na ambata ko kuma kuɗaɗen da dinga tura ba wancan ka zan tura mawa ba, shin za ka wanke ta? Shi ne tambayoyin da muka yi ma kotu. Shin in za a wanke ta, me ya dalilin da zai sa a wanke ta? To in har haka ne, mu muna da yaƙinin cewa mu ba an san naira 100 ko 200 ko 100 ko har 390,000 da wani abu ba daga wajen wannan mutum. So muna da yaƙinin cewa ko da za a je a bincike so 100 ne, za mu fito a wanke. To kuma an ɓata mana suna, yadda suke neman miliyan 2 a matsayin an ɓata musu suna, su zo su aje miliyan 2 a gaban kotu, mu za mu ba da miliyan 2 mu ma. Idan suka zo suka tabbatar cewa ba mu ba ne, kotu ta ba da wannan a wanke ta, a ce to ki ya haƙuri ki je ki samu soso da sabulu ki wanke kanki da wannan kuɗin. Sannan kuma 'yan jarida a zo a wa a yaɗa shi kamar da aka yaɗa sauran a duniya, a wanke ta daga wannan laifi.
Har ila yau lauyan mai ƙara N Murtala ya ce
Bana abu da ya faru, an so kotu ne kuma mun roko kotu akan kotu ya ba mu order mu je mu duba account da mu mun turo masu kuɗi, mu je mu duba waye yana waye mai accounting. To idan kotu ya ba mu kuma mun gan waye mai account kuma, to mu san da ya za mu yi.
Dama kafin zuwa ba ku bincike waɗannan
Bai kamata mu bincike ba, saboda bara mu iya mu je mu bincike account wani ba court order ba. Dole sai kotu ya ba mu order. In kotu bai ba mu order ba, to mun samu barayi kenan. Mun ba mai da wannan ba. A wannan interlocutory application ne kuma mun ce mu za mu je mu duba. In kotu sun ba mu in kotu sun idan kotu sun ba mu order kuma mu je mu bincike, sai mu dawo kotu mu ga mu kotu abu da mun sani.
Dama can me kuke buƙata kotu ne?
Mun shiga wajen kara ya karɓa kuɗin mu akan sata aure mu, kuma daga baya mun gan kuma abin ya zama kaman wasa ne.
Dama kuna so kotu ta biya ku kuɗaɗen ku ne ko akwai wani abu?
Ba magana biya kuɗin mu ba ne, akan aure a musulunci ba wasa ba ne. Idan abu kan ba ka iya ba, ki ga ma mutum ba ka iya ba, ki iya ba. Amma ba wai ki ce kuma zan yi, saboda musulunci bai ɗauke aure da abun wasa ba, kuma bai kamata musulma ko musulmi ya ɗauke kuma aure abun wasa. Kuma wannan kotu musulunci ne. Shi ne abu da ya sa da ba mu je ko wani magistrate court ba.
Amma shi lauyanta ya nemi cewa a ajiye wasu kuɗaɗe a account, in ya so sai a ci gaba da shari'a. Duk wanda ya nasara sai a bashi.
Shi ne mun
Me zaka ce dangane da wannan?
Shi ne mun ce kuma wannan conclusion ne, kuma ba mu kai conclusion ba. Ba mu kai conclusion ba. Ba rana kasa yanzu.
Daga ƙarshe dai alƙalin kotun ya sake ɗage shari'a zuwa ranar da bai bayyana ƙarara ba. Har ila yau ya ce zai duba yiwuwar dakatar da bayyanar jarumar zuwa kotu, amma sai an bashi hujjoji a rubuce.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, ƙasa, ƙasa.
To matasa masu neman aure, 'yan mata mayaudara waɗanda suke yaudarar samari, ya kamata ku riƙa bibiyan irin wannan shari'ar domin wannan ɗaya ce daga cikinsu. Kuma wataƙila wannan ta fito fili ne kasancewar abin ya shafi wata shahararriya. Amma in banda haka, cases irin wannan wanda ake zuwa a kai ƙara budurwa ta ci kuɗin wani saurayi, ƙarshe ta ƙi aurensa, ko kuma wani mutum ya rufe fuska da toka ya yi wa wata mace ƙaza ya ce ta ci masa kuɗi alhalin bata ci masa ba, sai dan kawai ta ƙi aurensa, ba baƙon abu ba ne, abubuwa ne da suke wakana. Domin ita kanta wannan Babu wasu hujjoji tunda dai su kawo ba, kuma jira ake waɗanda za su tabbatar da haka, kuma shari'a ta kaya ba sai yanda shari'a ta kaya sannan za a tabbatar da waye mai gaskiya. To duka daga kowane ɓangare daga ihtimali akwai darasi ga matasa. Amma abin da ya shafi janibin masu neman aure, akwai darasi mai girma ga wanda zai je yana son mace da aure, ya saki jiki da ita 100%, ya rinka kashe mata kuɗaɗe. Babu laifi ka kyautatawa macen da kake so ka aura, ba laifi, domin kyautatawa tana daga cikin abubuwan da suke ƙara ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakaninka da wacce kake so ka aura. Amma dai ka riƙa sara kana duban bakin gatari, saboda mutane yanzu sun ɓaci da rashin gaskiya. Idan a wannan lokacin namu mutane suna iya kashe rai su yi garkuwa da na kusa da su don su samu kuɗi, to kaga abu ne mai sauƙi wata ta rufe ma ta buɗe ma ido da cewar tana son ka, amma ƙarya take yi, ta yaudare ka, ta yi ma kalamai masu daɗi, kai wata ma ita san za ta samu kuɗi, ba abin da ba za ta iya ma ba. Domin idan ana samun su yi fasa su je su sayar da mutuncin su duniya don su samu kuɗi, to fa akwai wacce duk irin kin da take ba babu abin da ba za ta iya maka ba domin ta karɓi abin hannunka. Da haka matasa su ɗauki izina. Sannan baya ɗaya daga cikin maslaha lokacin da kake neman auren wata mace dan ta ce za ta aure ka, duk abin da ka mata ka riƙa lissafin cewa wannan abin kamar da shi ne kake ajiyewa ko ba kake bayarwa, idan abin bai yi ba ka ce a biya ka, wannan ba daidai ba ne ba. Kyautatuwa ya ce duk abin da kai wa mace matakar kyautatawa ne kayi tsakani da Allah, ƙarshe Allah bai yi abin ba sai ka ɗauka kaddara ce ka ban mata. Idan ta bayyana a gare ka yaudarar ka tai, inda za ka yi abin da ya fi kyau ya fi kusa ka yafe ka ƙyale ta, Ubangiji shi zai ɗauka maka fansa akan ta ko ba daɗe ko ba jima. Domin duk mutumin da ya zo ya yaudari wani, duk mace ce ko namiji ka yaudari wani ka ce za ka yi masa wani abu, ka sa ya riƙa ɗaukar kuɗaɗensa yana baka, kana jin daɗi, ko ke kika sa wani yake baki kuɗi kina jin daɗi, kina ganin babu komai, ƙarshe kika yaudaras, kika ci kika cuce shi, kina ganin kin ci banza, to Ubangiji subhanahu wataala na yin hukunci tun a duniya. Tun a nan duniya Allah ya san irin musibin da zai ɗora miki, sai kin gwammace baki ci wannan kuɗin ba. Kai ma kuma in ka yaudari wata ka karɓi mata kuɗaɗe, bala'in da zai faɗa maka wallahi sai ka gwammace kiɗa da karatu. Shi yasa na ce idan an yaudari wani, wata ta ci maka kuɗi irin wannan ta ce za ta aure ka, ƙarshe ba ta aure kan ba, inda za ka iya daurewa ka bar wa Allah, Ubangiji shi zai maka hukuba kuma shi zai maka sakamako na gari. Sai kai fatan Allah ya sa asarar ka ce ta tsaya iya nan, wataƙila da ka aure ta da za a nuna ma musibar da za ka fuskanta bayan ka aure, sai ka gwammace da ka ba da duk abin da ka mallaka don ya zama fansa daga auren ta, ma'ana ya zama da cewa ba sai ka aure ta ba, ga kuɗi nan ka ba da, ga kadarorinka nan ka ba da, a raba ka da ita. To saboda haka mutum idan irin wannan ta faru da shi yana da kyau ya riƙa duba irin wannan, kada komai ya faru a ce a ɗiba a kotu, musamman shi kansa zuwa kotun wani lokacin ma za ka ga kamar tonan asiri ne, tunda a riƙa ba bayani a ce wane wane kai ne, wannan ma ba mutuncin ka ba ne. Allah Ubangiji ya kyauta. Amma daga janibin yan mata akwai darussa da yawa. Na ɗaya, macen da take karɓar kuɗi na saurayi ta san ba aurensa za ta yi ba, to wannan ya zama mata izini. Idan wani ya haƙura, wani ba zai haƙura ba. Kuma wanda ya je kotu shine sababi na zahiri, domin akwai masu ban sababi na baɗini, wanda idan haka ta faru da shi zai je dinga sihirce sihirce, dinga tsibbace tsibbace, tare da cewa sihiri ɗin nan duk wanda ya fita daga musulunci kafiri ne murtaddi, ba shi ba rahamar Allah. Amma akwai wanda su dan su cutar da wani za su iya yarda su rahamar Allah din. Ai kun ji dai wani wanda muka yi shiri na musamman a kansa a baya, wata Khadija yar karamar hukumar Bichi da ke jihar Kano, wacce ta yi soyayya da wani mai suna Bashir, ta yaudare shi akan za ta aure shi, ta ci masa kuɗaɗe kamar da ya faɗa a cikin labarin, inda shi ya riƙa ikirarin cewa ta ci masa kuɗi don haka ta yaudare shi sai ya ɗauki fansa. Duk da yake a cikin bidiyon za ku ji cewa an da masa da kuɗi, suna cewa ya zo ya karɓi kuɗaɗensa, amma kuma dai daga ƙarshe ikirarin sa ya kashe ta. Kuma ƙarshe abin da biyo baya ɗin kenan, ba a fi ko kwana 2 ne ko 3 ba ta rasu. Bari mu sanya wani ɓangare na waɗannan kalamai da wannan bawan Allah ya ambata a wayar da suka yi da 'yar uwar Khadija don ya zama izina ga sauran 'yan mata da zaura masu wannan muguwar ɗabi'a din.
Kina jin abin da zan faɗa, Khadija?
Mm.
Ta je inda yayi je ta ce wai ta taɓa ɗaukar kuɗin polo ta bani.
Mm.
Ta ɗauki kuɗin polo ta bani. To ki faɗa mata yanzu.
Mm.
Ko da buri na ya cika ina cikin bici wallahi.
Mm.
Yanzu ina cikin bici.
Mm.
Na ɗauki duk da ya kamata in ɗauka. Na ɗibi ƙasar da bakin ƙofar gidanku ta shiga ƙofar gidanku.
Mm.
Muna ɗibi abin da an ka ce in ɗiba cikin garinku.
Mm.
Haka makabarta in je in ɗibo abin da zan ɗibo.
Mm.
Na ɗibo.
Mm.
Ta ce ban sai mata waya ba. Mun ba da ta karɓi kuɗi na ba.
Mm. Mm.
Na rantse da Allah. Ta tambaya, ta tambayi Amina, waccan Aminat wadda ya a jalayi ta bata labari na.
Mm. Mm.
Ta fuska ta.
Ta kira ni wai mushriki. Sai ni ba mushriki yake ba, amma ina zaune da waɗanda nake tare da babu bala'in da ba su yi duniya, kuma ina tare da 'yan siyasa, kuma ni yaron ɗan siyasa ne. Kuma babu inda ban zuwa da ɗan wani abu na taimako ko wani abu da na hannu, babu inda ban zuwa ƙasa a aikan manya na wasu zuwa ni suka aiki. Da Allah ban taɓa yin lalura ba ban yi nasara ba. Da ba ni zalunci kuma ba ni son a zalunce ni, amma in ka zalunta ban taɓa yin abu wallahi ba a taɓa mai abu da ban mu Allah ba. Saboda ba ni, amma duk an ka na da Allah sai na rama. Na riƙe da Allah, na riƙe da Allah duk da Hauwa na haihuwa yau. Hauwa ban da kowa duniya in ba Hauwa ba. Wallahi na taɓa ta. Na riƙe da Allah ka ta mata ba ta sake riƙa screen ɗin waya ta kalle ta ta yi caca ko wani abu har ta koma inda Allah. Duk abin da ya same ta ni na wallahi.
To shikenan. Ka je
Ki recording, kina ji na ko?
Ina ji.
Ki recording ki aji.
Ka je ka
Wallahi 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 suna taɓa Khadija. Na riƙe da Allah ta
Ka je ka taɓa. Ka je ka taɓa ta, ka daɗe baka taɓa ta ba, Bashir.
Wallahi suna sata kuka.
Ka je ka taɓa ta.
Na riƙe da Allah suna sata kuka.
To shikenan, ka je ka yi.
Wallahi sai na sata kuka, na sa a jalai kuka. Na riƙe da Allah sai na sata kuka. Na riƙe da Allah an kafar da rantsuwar da ni.
Ka je ka yi. Ka je ka yi.
Wallahi na riƙe da Allah abin da ta ganin ta ci wallahi sai ta amaye su mallakin mallakin wurin da Allah ya ta.
To shikenan, ka je ka yi.
Wallahi suna taɓa ta.
To ka je ka taɓa ta. Ka je ka taɓa ta. Ka daina rantsuwa, ka je ka yi.
Wallahi sai na yi.
To ka je ka yi.
Wallahi ban taɓa cewa ba sai na yi ban yi ba. Ban taɓa yi ne ba.
To ka je Ka je ka yi.
Ta karanta ce mushriki ko na riƙe da Allah suna tabbata aikin gaskiya ne. Aikin gaskiya ne.
Ka je ka yi.
Wallahi suna saka kuka.
To shikenan.
Na riƙe da Allah duk abin da faɗi na ɗibi duk abin da ka ɗiba cikin bici, ina cikin bici yanzu haka. Ina bakin gonan garin bici zaune yanzu haka. Duk abin da ka sani na bala'i wanda ya kamata in ɗiba cikin garin bici, gaban Amina malami ya aiko min nan ba account ne yake mini ga abin da
Kutuba uban. Banza da i. Hello?
An karɓa duk wanda zai karɓa ba tashi karɓa ya zagi uba, duk uban da zai zagi na ya zage ni.
To
Duk wanda zai zagi ban gudu ban ba gudu ba ba baya wallahi. Na ɗibi abin da ka ɗiba cikin garin bici yanzu haka wallahi duk abin da aka ce ɗebo na ɗebo shi. Na riƙe da Allah.
To shi
Da yi ta sannan ni lalle tabbacin ni an tace an ce mata iska ko miya, amma ban taɓa dukan ubana ko kuma ban taɓa ije ubana ba, amma ku dan ku ubanku ya kai ku ƙara har gidan sarki.
Ko?
Abinda su ubanku ya kai ku ƙara gidan sarki, kuna ije shi kuma kuna dukan mata tai, kuma ta gaya mai Amina ta ba mata ubanta kashi. Ni ban ba mata kashi ba. Ni ban ba mata kashi ba, mun mare ta ba.
To.
Sai inda ya ce wai ta ɗauke wai kuɗin wai folon ta bani, wai ita ke ita Khadija har take da doka ta bani. Na riƙe da Allah ta na riƙe da Allah bani kafara.
To
Kuma na riƙe Allah
Ka je ka yi daga kai har bokan naka za a kama ku. Ka je ka yi.
Babu shege wallahi.
To idan har kai ba ka san babu shege, kar ka bar garin nan dan Allah, dan darajar iyayenka ka zauna a garin Bichi.
Wallahi babu shege.
Ka zauna na ce, kar ka gudu.
Ina bici wallahi babu shege wallahi.
To shikenan, zaka ga.
Wallahi.
Ka je ka yi.
To fa wannan kurari da ya rinka yi a ƙarshe dai abin da ya faru kenan, domin kuwa bayan wannan abu ya kasance da ɗan kaɗan aka yi mata aure, kuma kwana 3 kacal da yin auren nata ta ce gagarin kwana. Wanda hakan ya sa tuni bayan an fito da wannan audio jami'an tsaro suke neman sa. A cewar wata majiya da naje an neme shi an rasa, wasu kuma suka ce ma ɓacewa yayi domin mutumin dama masahirci ne, domin yana cikin garin amma aka neme shi iya nema aka rasa. To haka zalika akwai darasi har ila yau ga 'yan mata da zaurawa waɗanda suke da wannan ɗabi'a ɗin ta jan mutum a jika za su aure shi, daga bisani su yi watsi da shi. Idan mun kaddara cewa kamar da muka faɗi a baya a wancan shirin da muka gabatar, wannan bawan Allah ƙarya ya mata. To kaga kenan mace in ta san ba za ta auri mutum ba tun farko ma kada a fara a zo shi kansa irin wannan ana ƙarar ki ko a miki ƙazafi akan abin da bai tabbata ba, ba mutuncin ki ba ne. Yanzu idan muka duba wannan shari'a da yadda wannan abu yake tafiya, kun ji abin da lauya yake ikirari, ba biyan su kuɗin su ne da wasu ba. A'a, suna so kotu ta bi musu haƙƙin su ne bisa an yaudare su an ce za a aure su, ƙarshe aka ƙi auren su. To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu dace, ya gyara mana ɗabi'un mu, ya sa kuma wannan nasiha ta kai ga waɗanda suke da irin waɗannan ɗabi'un su gyara. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.